Mo kí gbogbo ọmọ káàárọ̀ oòjíire jákèjádò àgbáláyé, ẹ̀yin ènìyàn mi. Ṣe rí fídíò kan tó jáde lẹ́nu ọjọ́ bíi 3 4 sẹ́yìn, níbi tí copter kan ti wọnú igbó, tí àwọn agbésùmọ̀mí, tí àwọn òyìnbó kan tí wọ́n wọṣọ ológun, tí wọ́n lead wọn jáde, tí òyìnbó yẹn wá nawọ́ báyìí pé ẹ wọlé kanlẹ̀. Ibẹ̀ yẹn kọ́ là ń lọ, ẹ̀yin èèyàn mi. Now, tuntun tó délẹ̀ ń sìn ni wípé àwọn bandits, lára àwọn tí wọ́n kó, tí wọ́n lára àwọn tẹ́ ẹ rí tí wọ́n wọlé yìí, lára wọn lọ darapọ̀ mọ́ meeting kan tó lọ lọ́wọ́lọ́wọ́ lénìí ní Katsina, tó ń lọ lọ́wọ́lọ́wọ́ ní Katsina, níbi tí ọ̀gọ̀rọ̀ àwọn bandit eléyìí tó yàtọ̀ sí eléyìí tí mo fi wọ̀nyí ní ọjọ́ bíi mélòó sẹ́yìn o, níbi tí ọ̀gọ̀rọ̀ àwọn olórí àwọn agbésùnmọ̀mí pẹ̀lú àwọn olórí olóṣèlú kọ̀ọ̀kan tó jẹ́ pé àwọn ló ń sponsor bandit yìí ní Nàìjíríà, wọ́n bá wọn ṣe meeting o. Ẹ̀yin èèyàn mi, ẹ já sáré gbọ́rọ̀ lẹ́nu arákùnrin yìí, kẹjá gbọ́ nǹkan tán ló ṣẹlẹ̀.
Nigerians, our own don finish. Yes, if you understand Hausa, abeg make you interpret am for the comment section. I go play una this video make una watch. This one na for Katsina, where dem go dey have a peaceful negotiation meeting. But for the benefit of those wey no understand Hausa, let me just give you a brief hint of wetin him dey talk for this video. According to him, he say anytime wey be say him own language people, that is the Fulani people, do something, they will come bring am to social media, dey put am all around, talk say see wetin dem do. Whereas wetin dey happen to them, nobody dey talk about am. If una remember, dem kpai people for Malumfashi during that time on Friday for inside mosque. He say that one now, people come carry am put for social media. The one wey happen for Faskari, wey be say their own people wey dem carry dem comot from inside mosque, wey dem slaughter slaughter dem, he say nobody talk about that thing. He say as e stands like this o, he no dey fear anybody o. This life wey we dey na one. If you like it or you no like am, say you go kpai. Say if there is anything wey they go fit do wey go make am to fear say make e no kpai, he say that thing na rubbish. Say he no go fit ever fear. Say as e stands like this, make dem dey do equal equal this thing, equal criticism. If dem dey criticize dem, make dem also dey criticize the people wey be say dey do dem wrong. You understand? Make dem no dey do selective criticism. He say make one person come outside talk say im own language, thief no dey inside. Say all these ones wey e dey do, wey e dey paint dem black, omo, no be small thing o. Him talk for inside, he come dey quote some Quran verse where e dey make some references. Make una watch the video. For those wey understand Hausa, make una interpret am for the comment section. Watch the video.
Hausawan da kuke mana magana cewar 'yan ta'adda ne, barayi ne, ba ku ba barayin a cikin ku? Akwai su tari tari. Sannan ba a ɗauki ƙabilanci aka sa muku ba, mu sai aka ɗauki ƙabilanci aka sa mana, ko ba gaskiya ba? To in ko ba a bar wannan hudodin ba na kashe-kashe da ƙabilancin da ake ɗora mana, to babu ranar da wannan abun zai kai ƙarshe tsakani da Allah. Dole sai an koma an ɗauki hanya ta gaskiya, an yi ma kowa adalci. Kai shugaba, ka yi adalci, kai kuma na ƙasa, ka yi biyayya, don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa da kai adalci ba, babu, bai yiwu. Kai kuma na ƙasa, bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ba, ko ba gaskiya ba? Sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abin da mu in muka yi za a yaɗa shi a duniya, mu wanda aka yi mana ba za a yaɗa shi a duniya ba. Ina ga kwana-kwanan nan duk mai hawa social media ya ga wata matsalar da ta faru a yankin Malumfashi ne, ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci. To haka ne ba haka ba ne, Allah kaɗai ya sani. Amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a Faskari kuma aka yi shi. Ina ga kowa san Kadisau, kuma a Faskari take. Akwai wata ranar Juma'a, 'yan uwanmu Fulani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji, ɗaya bayan ɗaya aka yanka su har mutum biyar.
Kuma an yi jana'izar su a Kamfanin Dauda. Ina ga kila ba mamaki akwai mutanen garin a nan. Tun kahin su su girbi abin da suka shuka kenan. Amma da aka je aka yi masu, aka kama yaɗawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka rihe abin da su suka yi. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su, in muka yi ta zaƙulo su, wallahi suna da yawa, ko ba gaskiya ba? An yi mana mun rama, an yi mana mun rama. Allah ce kama tudinu tudan, yadda kai za a yi maka. To haka da ka kashe man zan kashe ma, ko ba gaskiya ba? Ran nan ɗaya ne, in ka rasa shikenan, in na rasa shikenan. Ranka bai hi nau ba, ran babanka bai hi na babana ba, ba zan tabbata ba. Saboda me? Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A cikin Ar-Rahman akwai wannan aya, ko ba gaskiya ba? Zatin Ubangiji kawai ne ba zai kare ba, amma mutuwa ba ita ake gudu ba, to ita ma sai ta mutu. Sai me? Mutuwa ita muke gudu, to ita ma mutuwa za ta yi. Yadda muka taru a nan, Allah mai da kowa gidan shi lahiya.
Amin. Ci gaba, yana yi. Ana ji, ana ji, ana ji.
Yadda muka taru, Allah mai da kowa gidan shi lahiya.
Amin.
Kuma alkhairin da ke ciki, Allah Ubangiji ya sada mu. Abinda ba mu iyawa, Allah ya mana ba jagora a ciki.
Amin.
Saboda haka nan ni a cikin wannan magana da zan yi, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so da Allah ina so in ɗan gabatar da su, saboda kasancewar me matsala ita ta tara mu. Wace matsala ta tara mu? Matsalar kashe-kashe, ɗaukar dukiya, ga yanan dai ba sai an ce wani abu, kowa dai ya san abin da ke. To sannan ni tambaya ta a nan, duk Najeriya, duk inda ake magana ana magana Bahillace ɗan ta'adda ne, ɓarawo. Ai akan magana dai ake kenan. To da Allah tambaya ta ta farko, a ware man ƙabilar da ba ɓarayi a cikinta.
Babu.
Duk duniya a ware man ita, ƙabilar da ba ɓarawo a cikinta a ware man ita.
Babu.
Ku Hausawan da kuke mana magana cewar 'yan ta'adda ne, ɓarayi ne, ba ku ba ɓarayin a cikin ku?
Akwai.
Akwai su tari tari. Sannan ba a ɗauki ƙabilanci aka sa muku ba, mu sai aka ɗauki ƙabilanci aka sa mana, ko ba gaskiya ba? To in ko ba a bar wannan huɗɗoɗin ba na kashe-kashe da ƙabilancin da ake ɗora mana, to babu ranar da wannan abun zai kai ƙarshe tsakani da Allah. Dole sai an koma an ɗauki hanya ta gaskiya, an yi ma kowa adalci. Kai shugaba, ka yi adalci, kai kuma na ƙasa, ka yi biyayya. Don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa da kai adalci ba, babu, bai yiwu.
Gaskiya ne.
Kai kuma na ƙasa bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ba, ko ba gaskiya ba? Sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abin da mu in muka yi za a yaɗa shi a duniya, mu wanda aka yi mana ba za a yaɗa shi a duniya ba. Ina ga kwana-kwanan nan duk mai hawa social media ya ga wata matsalar da ta faru a yankin Malumfashi ne, ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci. To, haka ne ba haka ba ne, Allah kaɗai ya sani. Amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a Faskari kuma aka yi shi. Ina ga kowa san Kadisau, kuma a Faskari take. Akwai wata ranar Juma'a, 'yan uwanmu Fulani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji, ɗaya bayan ɗaya aka yanka su har mutum biyar. Kuma an yi jana'izar su a Kamfanin Dauda. Ina ga kila ba mamaki akwai mutanen garin a nan. Tun kahin su su girbi abin da suka shuka kenan. Amma da aka je aka yi masu, aka kama yaɗawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka rihe abin da su suka yi. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su, in muka yi ta zaƙulo su, wallahi suna da yawa, ko ba gaskiya ba? An yi mana mun rama, an yi mana mun rama. Allah ce kama tudinu tudan, yadda kai za a yi maka. To haka da ka kashe man zan kashe ma, ko ba gaskiya ba? Ran nan ɗaya ne, in ka rasa shikenan, in na rasa shikenan. Ranka bai hi nau ba, ran babanka bai hi na babana ba, ran innaka bai hi na innata ba, ko ba gaskiya ba? Kuma Allah da kanshi ya faɗa, "Walaqad karramna bani Adam." Allah ya karrama ɗan Adam fiye da duk halittar da ya Ko ba gaskiya ba? To sannan ta ya za a yi mu a kama zubar da jininmu, ku yi tunanin za ku zanna lahiya? Wallahi ba za ku zanna ba, sai dai jiran lokaci kawai. Ga ku mance, Allah ne ya faɗi da a zubar da jinin mumini ɗaya gwamma a je a rushe ɗakin Ka'aba. To kun san muminan da ake kashewa a ƙasai? Wa ya san adadi? Allah da ya halicce mu shi kawai ya san abin da ake, ko ba gaskiya ba? Ta sanadiyar kashe mumini ɗaya zai sa ba ma local government ba, ba state ba, Najeriya gaba ɗaya ma ta samu matsala. To don haka nan shi irin wannan al'amarin, abin da baka sani ba ka bashi a baka sani ba, wanda ka sani kauka a bashi a ka sani, ko ba gaskiya ba? To ire-iren wa'annan matsalolin su suka haddasa wannan bala'i. Sannan Allah ya sani a dai wannan lokacin wanda muke ciki yanzu, to ni dai ban sanan ma ko wani ba, amma ni dai ga yadda nake jin rayuwata, to wallahi a duk duniya ba ka da hanyar da za ka zo man da ita wai ka ce za ka yi man barazana ko ka kashe ni ko ka kashe wani ɗan uwana don in ji tsoro, wallahi in ma biyayya. Wallahi babu, ba ranar, ba lokaci. Allah ne ya faɗi, kullu nafsin za'iqatul maut. Can in ka je cikin Wala Tujadilu sumini na 2 za ka samu wannan aya. Dukkanin mai rai sai ya mutu. To haka sai na mutu, sai ka mutu, me kuma in mun je lahiran nan, abin da kai shi za ka girba, kowaye kai. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Kowaye kai kau. Saboda ai an je lahira ba babanka zai hisabi ba, ba innaka za ta yi ba, Allah ba shawararka zai nema ba. Lokacin da za a halicce ka ka zo duniya, Allah da waye shawara? Haka in za ka bar duniya, Allah da wa zai yi shawara? Haka in ka je, da wa Allah zai yi shawara ga gidan da za a saka? Aikin ka da kai shi za a duba, ko ba gaskiya ba? To don haka nan da mu da ku a nan tare muke, haka ko mun mutu tare za a tashi. Gida biyu ne da in aka lalubo ka wuta ba a ganka ba, to kana aljanna. In aka lalubo ka aljanna ba a ganka ba, kana ina? To duka da mu da Hausawan da Hilanin duka dai dole nan za mu tabbata, ko ba gaskiya ba? To don haka nan mu dawo mu ma kanmu kiyamar laili, ko ba gaskiya ba? Ba mu tabbata duniyan nan, ba mu tabbata. In kuma akwai wanda zai tabbata, shikenan ya ɗaga hannu, ba mamaki ga nan wajen ba wani. Ni dai na sani ba zan tabbata ba. Saboda me? Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A cikin Ar-Rahman akwai wannan aya, ko ba gaskiya ba? Zatin Ubangiji kawai ne ba zai kare ba. Amma mutuwa ba ita ake gudu ba? To ita ma sai ta mutu, sai me? Mutuwa ita muke gudu, to ita ma mutuwa za ta yi. Babu abin da zai saura sai zatin Ubangiji. Don haka nan kawai wannan al'amarin Allah kawai ya kamata mu tunkara, mu koma mashi, lokacin za mu sauƙi wannan al'amarin. Amma duk duniya wannan dai lokacin da muke, wallahi babu ƙaton da za a ɗauka a ba wani mukami kowane iri ne a ce zai samar da zaman lahiya a Najeriya na ba a ƙasar na, wallahi ba shi. Amma Allah muka bari ya bar mu da dubaran mu. To tunda kawai mun bar shi ya bar mu da dubaran mu, yanzu in muka koma mai kuma zai karɓe mu hannu bibbiyu, ko ba gaskiya ba? Mu kama istighfari, mu gyara kurakuran mu, ka gyara naka, in gyara na, kowa alƙalin kanshi ne. Ba wanda bai da kashi, sai ka ce kai kana ta da kashi, sai ka je ka ce ma ni in je in wanke ni. Ba wanda bai da laifi, in kuma akwai shi ya ɗaga hannu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kowa da matsalar shi. Domin Allah, magana kashe-kashen nan, a gan mu cikin gari a kame, a yanke, ba ka yi ma kowa komi ba, akwai matsala. A ganka a kame, a tai a je a ɓoye ka, a ce ana neman abin da baka da shi, to nuna mana akai. Saboda kau tun da an nuna mana dole mu koya, ko ba gaskiya ba? Kahin Bahillace ya kama mutum ya kai shi daji, ya ce yana neman miliyan 1, miliyan 2 har zuwa miliyan 10 ko 20, mu aka fara yi. Akwai mai unguwanni, akwai masu gari, akwai sarakuna, duk sun sani. Daga cikin 'yan uwanmu ma irin ardo ardo, Fulani haka, duk sun san irin wannan matsalolin, ko ba gaskiya ba? 'Yan sanda sun sani, sojoji sun sani. A kame ka, a kai ka sel a ɓoye, 'yan uwanka suna son ganin ka, ba su ganin ka. Sai an ji an shiri, a gidanku akwai shanu, akwai nawa ne, kaza ne, to kaza za ku ba da. Mu ɗauka mu ba da, a sako mana. Me aka yi amfani da ita? Bindiga ce, ba hannu biyu ba. Mu ma Allah ya ba mu. Don haka nan duk hanyar da kuka ga wai mun bi a yanzu, Muna duk aikin da kuka ga wai muna yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku kuka fara koya mana. Kuma mu dama muna da wani abu, in dai Bahillace ne, kowa ya san wannan. Idan ka koya mai alkhairi, to zai fara ma daidai da abin da kai mai na alkhairin nan, zai gwada ma ba ma ka iya ba. Idan ko ka gwada mana sharri, sai mun gwada ma kai ma wannan sharrin da ka gwada mana, wallahi baka iya yin shi ba, ko ba gaskiya ba? Duk hanyar da ka gwada mana, to muna nan muna kallon ka, kuma daidai bakin gwargwado za mu rama ma kura aniyarta kamar yadda kai mana, ko ba gaskiya ba? To haka mu abin da muke yanzu, sai ku auna, nuna mana kuka yi, mana kuka yi, ko ba gaskiya ba? Iyayenmu an kashe, mata da maza an kashe. Kuma duk yadda kuke ganin wai ba mu da imani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san wannan, mun yi ku imani 100 bisa 100. Sannan idan ba ku yadda ba, ina da tambaya, in akwai mai bani amsa tan ya bani. Akwai garin da aka taɓa ji mutanenmu sun je an yi harbe-harbe, an yi faɗa, an kashe na kashewa, an kama wasu daga cikinmu, aka ce mu ba da kuɗin fansa a saka mana su? Akwai garin? Ina ga da wuya in akwai shi. Mu da ka shiga hannu, ka shiga har abada, rayuwarka ta ƙare. To mu ko yanzu ku lissafa man adadin mutanenku da mutanenmu suka kama, kuka ba da abin da za ku ba da aka sake su na wata ɗaya ma ko wata 2, wallahi ba mu iya ƙirga su. Rayuwa ta fi rayuwa ne? To ku sani, in aka ci gaba da wannan huɗɗai, kila tun muna kamawa a ba da mu saki, to ba mamaki za a kama kuma ba a saki, saboda rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Kuma mu da muke cikin wannan lokacin yanzu, mu ya kamata mu haɗa ƙarhi da ƙarhi a dakatar da abun nan, saboda in bai tsaya ba yanzu, to gaba ba tsayawa zai yi ba. Yanzu idan kuka auna daga bara zuwa bana, matsalan nan shin ta bara ta hi ƙarhi ko ta bana? Ina ga ba mamaki ta bana ta hi ƙarhi, don ta bana ta je inda bata je ba bara.
Gaskiya ne.
A banan kuma in ka auna daga kaka ta bara, inda matsalar ta je da rani ba ta da kaka. Idan ka auna kuma daga bazara zuwa yanzu, inda matsalar ta je ta wuce inda take da rani. To haka in ba dakatar da ita aka yi ba, nan gaba zuwa kaka kuma matsalar inda za ta je ta wuce yanzu cikin damina.
Takaita.
Ai dukan mu, duk kowa ba gaskiya yake ba. Tunda kau ba gaskiya ake ba, dole Allah ya jarabce mu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kau kaga ire-iren wa'annan abubuwan, in aka ce wai tun yanzu ba a dakatar da su ba, aka fahimci juna, kuka yahe mana, muka yahe muku, babu ranar da abun zai tsaya.
Gaskiya ne.
Ƴaƴanmu da ƙannenmu, kuma da ƴaƴanku da ƙannenku, su za su taso, namu su taso a cikin wannan huɗɗai, ko ba gaskiya ba? Saboda me? Ƴaƴanmu ko ƙannenmu sun taso a cikin rashin mutunci, da an ambaci Bahaushe an san ɗan banga ne, kashe su yake, su ma za su nemi rayuwar shi. Sa haka nan kuma ɓangaren ku da an ce Bahillace, to an ambaci mutuwa. Kai, ba ma an ce Bahillace ba, a ce mutanen nan kawai an san fassara, kowa ta kan shi yake. To haka mu ma, da za a ce mutanen nan, ƴan yaran ku ƴan ƙanana su san me ake ciki, haka mu ma namu sun sani. To haka idan ka mutu na mutu muka bar su a haka nan, mu ba mu fahimci junanmu ba yanzu, muka dakatar da wannan al'amarin misali, to ta yaya za a yi su wa'anda ba su yi rayuwa tare ba, ba su tashi tare ba, ba su yi komi tare ba, su zo su ce za su sasanta kansu?
Ba ta yi.
Ai abin nan ba zai yiwu ba, ko ba gaskiya ba? Amma mu ya kamata wa'anda suka san matsalolin nan, to a dakatar da su, kowa ya mai kan shi ƙiyamar laili, kuma mu tsaya mai ma junan mu adalci, ko ba gaskiya ba? Don in ba adalci aka yi a cikin wannan huɗa ba, babu ranar da za ta ƙare. Magana ta gaskiya, duk wani magana wai a ce wai ai Bahillace ɗan ta'adda ne, kaza kaza, ku ɗin ma 'yan ta'addan ne, ko ba gaskiya ba? Kisa ba ta yi kisa ba, ko ba haka ba? Yadda kake ganin na kashe maka ɗan uwa, haka kai ma nike ganin ka kashe man 'yan uwa, ko ba gaskiya ba? Kuma ire-iren kamar misalin da na fara baku a can baya, ban mancewa, ina ga nan tunda shi ciyaman ɗan Faskari, ina ga shi ciyaman ɗan Faskari ne, akwai wani labari da zan bashi takaitacce, ina ga ya faru a yankin shi, amma a lokacin ba shi ke kan kujera ba. A Kamfanin Dauda aka riya sabis, aka bi tsaki, wani tsohon ya kai shekara 100, wani ko baƙin gashi ba a kan shi.
Aka kamo su, wani ma a bayan mashin aka ja shi, aka kama gudu da shi har ya mutu. An yi ba wai ba a yi ba. Aka kama yanka su ɗaya bayan ɗaya kamar kaji. Duk an kori kowa, an raba kowa da mahallin shi. Kuma in ka auna yanzu Faskarin da ake magana ana neman zaman lahiya a cikinta, to ku dawo ku auna da kanku. Shekara 10 ko 15, Hilanin da suke zanne a area da yanzu, a cikin kashi 10, kashi nawa za a samu? Ko kashi ɗaya ba ka samu. Duk arziki ya kore su, tsiya ta kore su, an kashe kowa, an kori kowa. To don haka nan daga ran da ka raba ni da mahallina, ni ma sai na raba da ka da naka. Daga ran da ka kashe ma, wallahi sai na kashe maka. Don haka nan kawai wannan takaitaccen bayani ne na yi. Sannan kamar saboda ƙurewar lokaci, bari in ba na gaba da ni. Don haka nan jama'a, assalamu alaikum.
Ko ɗan kaza ba a kashe ba. To insha Allahu ƙaramar hukuma wannan ita ma kanta ta Faskari, insha Allahu shekara dubu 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 ba tashin hankali. Kowa ya saki jiki ne, tai gona, ka je ka yo itace, ka tai ka ɗauko ruwa, matarka duk abin da ta kaso, kai ma duk abin da ya kaso. Kamar wannan daji ne gani yana nan. Ƙasar kuma Fulani waɗanda can da ake jin daɗi, kuma har yau waje kuma daɗin nan ya zo ya gushe saboda wasu abubuwa waɗanda duk shaiɗan ya kawo mana misali. To muna ma shagabanni duka tun daga ɓangaren Hillani, ɓangaren Hausawa, ma'aikata, 'yan kasuwa, dukkan dai masu neman abinci, muna musu sallama ta addinin Musulunci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ni gaskiya ba zan gushe ba, na gama jin daɗi wanda na rabu da jin iri ne, gaskiyan magana. Kuma mutanen Faskari, ku gode ma Allah, ku gode ma manzo nai, saboda abin da ya sa ni ce haka, yana da kamar wuya kamar wannan taro a neme shi haka ga sa'a Alhaji Ado ya zo ba saƙo ba, ya wakilci taron nan da kai nai. To gaskiya mutanen Faskari kun cire tuta a cikin Katsina, gaskiyar magana. Kuma gaskiya kun yi sa'a, kun yi dace da ɗa na gari, kuma wanda zai muku alƙawali, kuma insha Allahu, in Allah yarda, za a cika alƙawalin nan. Kuma tsakani da Allah, ina roƙon dukkan ƙaramar hukumar Faskari, don Allah don Annabi, dukkan wanda zai kawo shaiɗanci, don girman Allah, tun daga ɓangaren uban ƙasa har ya dire hakimi, mai anguwa, to don Allah don Annabi, inda duk mutum yake kusa-kusa ga hukuma, a kai shi ga hukuma. Don Allah don Annabi, a ladabtar da shi. Sannan idan abu ya ci tura, kamar kwamitin da za a azawa, kwamitin ne ya tabbatar da ya nemi kwamiti wanda ya kamata, wanda za a zauna kamin a ce a tashi a ɗauki 'yan bindigogi, 'yan adduna, ɗan gariyo, ɗan menene. To don Allah don Annabi a aje shi, a zauna kan teburi. Don Allah don Annabi a nemi alhaji, in ya zan ɓangare ne na a walwale matsalar nan, in ɓangaren ku na kuma a neme ku. Don Allah don Annabi, ba kisa ba minahici. Don Allah don Annabi a walwale matsalar nan. Sannan idan ba ku mance ba, idan ba ku mance ba, mutanen Faskari, to tsakanina da Allah, dukkan abubuwan sai an yi hankuri, sai an yi hankuri, saboda duka a tarihi ɗan kaɗan na zan bayas. Macirar sababin Najeriya duka, duka inda ya tashi, Mai Ruwa ya tashi. Amma don Allah don Annabi a yi haƙuri, saboda muƙaddari a lokacin mutane sun zo suna baƙi, sun kashe hakimin Mai Ruwa. To amma saboda ba a san wahala ba, lokacin an ka tashi, an kai ba hure ba kunne, ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, gaba ɗaya abun nan shi an mafarkatar duka bala'in da ya shahe mu a Najeriya. An ka dawo an ka ɗauki, ko yana da rai ko bai da rai, marigayi Isan Gona, an ka cika kantoci garin rogo na menene dai, an ka shiga daji dai a sare ma wanga ƙafa, a hille ma wanga kai. To shi ya kawo wannan matsaloli har an ka raba tare mu. To amma yau gashi, yau ranar Lahadi, yau Allah ya sake mai da wannan dangantaka, kuma mun gode ma Allah. Don Allah don Annabi a yi hankuri, don Allah don Annabi a yi hankuri. Kuma na gama jin daɗi domin yau Hukuma da kanta. Sannan dukkan waɗanda a ƙasashen waje suna ƙaryar banza, farfesoshi, farfesoshin cin antar raguna. To don Allah don Annabi su dawo gida su neman ma Najeriya 'yanci. Ba ka koma can kana rubuce-rubucen banza ba, kana cewa ka san matsalar Najeriya. Ko local government ɗinka baka san matsalar ta ba. Ƙaryar banza, ka ji ana musu lissahi, can an kashe ɗan bindiga kaza, gobe ka kira shi ta waya ka ji ɗan bindiga ya amsa ma. Iyaka kuɗi ɗaya suka amsa ga gwamnati, sun mai da gwamnati makanniya ba ta da ido. Amma wallahi tallahi waɗannan farfesoshi, Allah isa ma 'yan Najeriya da su. Allah isa ma 'yan Najeriya da su. Su dawo, su dawo gida Najeriya, a yi yaƙi da su, su binciki yadda al'amuran nan ka tafiya. Amma bai yiwa a ce misali ka koma kana America, kana Dubai, kana dai ga su na ƙasashen Turawa, sai dai ka tara 'yan jarida, ka ci ka ƙoshi, baka san komi ba, ba a yi da uwarka, ba a yi da ubanka, ka ce ka san matsala abun da Najeriya ta ƙunsa. Ƙarya suka yi, ƙarya suka yi. Su dawo gida su neman ma al'umma 'yanci, don wallahi tallahi wuta da wuta ba ta kashe wuta, ƙarya na. Wada Allah ya ƙaddaci dai muna 'yan uwa, ba Inyamuri, ba Ibo, ba wani yare, Hausa Fulani muke gaba ɗaya. Abin kunya yanzu in ka zo kudu, idan Bahillace wani abu, Bahaushe ya zo kashe shi za a yi. To wai mu me ya ja muna wannan hauka? Waɗannan gwamnatota saboda suna neman kuɗi, sai ka ga can an ɗauki ɗan banga, can an ɗauki ba'askare, can ɗan menene nan raɗa ya ɗauki wasu. To misali, wallahi, wallahi abinda Ƙur'ani ya faɗi, idan ba mu dawo mai ba, na rantse da hukuncin Allah ba da za mu zauna lahiya. Wallahi, wallahi. Allah bai waɗin magana kai ka dawo ka ce ka hurhura ta, ƙarya ka kai, ƙarya ka kai. A dawo ma gaskiya, a dawo ma amana, a dawo ma tare. Misali, in za ka aure, in tai gidanka, ka tai gidana. In an rasu haka ma, misali, duk abin da ya same ni na kuka, ka zo ka tamaye ni. Kuma yanzu an zo an raba mu, an ba wancan ɗan gariyo da 'yan bindiga, wannan shi kuma an bi shi an kashe mai. Kamar misali yanzu ka duba, kana da sanuwa za ta kai 30 ko 40, a ce da awakinka da komi ga gida, a zo a ce duk an kashe ku kaf, sai ka hita da kyat ka tsere ka kai daji. Me zai hana ka ka tai ka farauto makamai, ka zo kai kuma ka tadda hankalin ƙasa, tunda ba a son ka? In ka duba duka Najeriya, baki guda muke. Shin me ya bambanta mu? Su shugabanni, ina tambaya gare su, shin shi Bahillace daga sama ya faɗo ko ko sanuwa ta haihe shi? Da ba mutum na ba, da bai da mutunci a Najeriya, da kowa mai laihi na. Ga Ibo can sun hana ɗiban mai. In ka koma Maiduguri, ga a can Boko Haram, amma ba taɓa ji an tare wani Kanuri ba, an ce mai Boko Haram na, an tare shi bisa hanya an yanke. Amma Bahillace ba a bar tsoho ba, ba a bar yaro ba, ba a bar kowa ba, ko cikin mota a zwage, masallaci a zwage, kasuwa a zwage, an mai da Bahillace naman daji. Ɗiya ba makaranta, ba labi, ba mashayar ruwa, ba asibiti ta dabbobi, ba komi, kuma ba a saurari ƙorafin mutane. In an ka ce an kai hari, sai ka ji, ka ji tsinanni nan can sun kai hari. To idan sun ka tsine ku al'umma, kun boni, kun boni, wallahi bala'i ya faɗo muku. A cikin gari a fasa shago, a cikin gari ba abun da ba a yi. Amma ni ba taɓa jin an kama wani mutum a cikin gari an ce an yanke shi ba, ko kuma an mai wani abu ba. Amma shi Bahillace, wallahi tallahi, bisa mashin kawai za a gani a kame a yanke, saboda rayuwa ta ba ta da rana, rayuwar dabba ma ta hi rayuwar Bahillace. To wannan abun shi ya kawo haka, kowa ɗauki makami domin ya kare kai ne. Kamar da Alhaji Ado ya ce, idan yau an ka ce an aje komi, to wai me za a yi da bindiga? Ko nauyinta ɗaya ya ishi mutum kai ta ɗaukar, ana zaune lami lahiya. To don Allah don Annabi a riƙe amana, don wani bi rashin riƙe amana shi ka kawo muna kaga an yi sulhu, ka ji ana shaggu sun taho sun yi sulhu, sulhu ya lalace. Dama ai ko ga media da manyan wayoyi ga suna suna faɗin sulhu za a yi na cin amana. To wallahi tallahi ƙarya suka yi, kuma ba su kai Allah ba. Kuma insha Allah an yi wasu ƙananan hukumomi nan cikin Katsina kamar Batsari, Sai yanzu na ji ana magana 'yan jarida su da kansu sun dawo, abin kunya, suna faɗin an kwashe wata 9 ko ɗan kaza ba a kashe ba. To insha Allahu ƙaramar hukuma wannan ita ma kanta ta Faskari, insha Allahu shekara dubu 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 ba tashi hankali, kowa ya saki jiki ne ta gona, ka je ka yi itace, ka tai ka ɗauko ruwa, matarka duk abin da ta kaso, kai ma duk abin da ya kaso. Kamar wannan daji ne gani yana nan wurin, mai zuwa busasshen itace ta ɗebo itace ne, mai zuwa gona ya tai gona. To muna fata don Allah don Annabi, ina kira ga Alhaji Ado ya yi ma girman Allah, ya yi ma manzon Allah, dukkan waɗanda Bahillacin da ya taho nan da Bahaushen da ya taho nan, ina roƙo don Allah don Annabi, amana da ta tara mu nan, don Allah don Annabi mu riƙe ta, kada mu ci gaba da taron shan shayi. Kullum muna bisa ga taro, amma taro bai tsayi. Don girman Allah, Alhaji Ado alƙali na mai yanke hukunci na duniya ko na Najeriya gaba ɗai, ko kana so ka yi da shi ko ba ka so ka yi da shi, don mi? Don adalci ne. Ko da suna ɓaci dai, a dai kashe, a dai kashe, an kashe an zauna lahiya. Wallahi wallahi, duk dabara Alhaji Ado, na rantse da hukuncin Allah, duk inda talakan arewa yake, wallahi wallahi ƙarya ta ta ƙare. Ba da za ka zo a taɓa ka, ka tai wurin wani ka ce a taimaka maka. Waɗanga 'yan caburan 'yan kuwa, sai ka zo ma kai kuɗin ɗan uwanka da na a halbe ka, wancan ma ka tura shi bai zuwa. Amma wannan dattijo na dole in ka zo ya saurare ka, kuma ya saurari ƙorafin ka, abin da ya ka iya yi ma ya yi maka. To wallahi tallahi a riƙe amana. Shi ma Alhaji Ado in ya tashi ya yi ɓacin kwashe gaba ɗai, don Allah waɗanda an daji su dawo, waɗanda an kai kidnapping ɗinsu misali. Sannan su kuma ɓangaren Hilani waɗanda ga 'yan sanda, soja, SS da komi kai, don Allah don Annabi, su ma waɗanda a ƙaramar hukumar Faskari waɗanda aka kama, in dai suna da rai daga nan zuwa shekara 5, 6, hawan wannan gwamna har hawan wancan da ya sauka, a yi ma girman Allah a 'yanta su, su dawo su zan mutanen kirki, a ci gaba da hulɗoɗi da su, su zo su tattani gidansu, tunda yanzu wani gida ne ya wace. Sannan wanda a daji yanzu wanda an kai kidnapping, kila mai yiwuwa ana biɗan miliyan 10, 20, wani ko kuɗin sayan daudawa bai da shi, bale gishiri misali. To don Allah don Annabi a ɗauki lalura da bata dace ba an aza mai. To don Allah don Annabi, yau Allah ya kawo ruwan sanyi ga Alhaji Ado zamne, don Allah ya roƙa mu al'umma ƙaramar hukumar Faskari, don Allah don Annabi, wanda duk a daji nan da kwana 2, inda yana da rai, inda yana da rai, a yi ma girman Allah a mai da shi ya dawo ya ga iyali ne, don Allah don Annabi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wetin you dey wait for? If you never subscribe to Arole Baba 1010 Media and TV, you dey miss street gist,